Wani hadisi da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, hadisin Abi Bakar ta Allah ya ƙara masa yadda, yake ba mu labari, ya ce wataran suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a masallaci, domin duk rayuwar Annabi a masallaci take, sai dai in ya fita ya tafi umara ko ya tafi aikin haji ko kuma ya tafi wani waje ziyara ko dubiya, amma rayuwarsa gaba ɗaya kaso 80 90 na rayuwar Annabi a masallaci ya yi ta shi da sahabbai. Da haka Annabi yana kashin gida a masallaci, nan ce majalisar Annabi, nan ce fadar Annabi, nan ake hukunci, nan ake karantarwa, nan ake duk abin da aka yi rayuwar Annabi. Na haka Annabi Abubakar ta ce mana wata ran Annabi yana kashin gida a masallaci, sai ya kalli sahabbansa sai ya ce ba na faɗa muku wasu kwala ba, ba na gaya muku wasu manya-manyan laifuka da mutum in ya aikata suna daga cikin manya-manyan laifuka ba. Kamar sahabbai sun ce gaya mana ya Rasulullah waɗanne ayyuka ne, ma'ana tun kan su ce waɗanne ayyuka ne waɗannan ayyuka ya manzan Allah, sai Annabi ya ce musu al-ishraku billah, yi wa Allah, yin shirka ga Allah babban laifi ne. Na biyu sai ya ce uququl walidai, saba wa iyaye shi ma babban laifi ne. Mai ruwaya sai ya ce Annabi yana kashin gide sai ya tashi ya zauna, wajalasa wa kana muttaki'an. Annabi yana kashin gide yake gaya musu labarin nan, amma kawai sai ya tashi ya zauna, sai ya ce ala wa qawlu zur wa shahadatu zur, saurara ku ji, daga cikin manya-manyan laifuka akwai magana ta ƙarya kuma akwai shaida akan ƙarya. Mu duba waɗannan abubuwan guda uku, kowanne zaman kansa yake yan uwa. Na farko Annabi ya ce al-ishraku billah, shirka ga Allah. Shirka ga Allah babban laifi ne. Yau wanda baya shirka ga Allah sai wanda Allah ya ji kansa, illa man rahima rabbi, sai wanda Ubangiji ya ji kansa. Mutane gaba ɗaya mafi yawancin al'umma sun koma shirka ake yi. Ɗan kasuwa yana da mai duba masa kasuwarsa, Allah ya ji kan ɗan siyasa. Shi ɗan siyasa dama ba za ta yiwu ba sai da wanda yake jagoran siyasar, ma'ana wanda zai ce yi kaza ka kai kaza, fita kakka fita, kawo kaza. Dama wannan abu ne sananne ɗan siyasar mu. Abin nan aikin gwamnati akan kujera ta darakta ko akan kujera ko ma wace irin kujera, kai mafi lalacewa a mutane, wai akwai wanda ma akan budurwa yana son wata ya aure ta sai ya je ya asiri. Wannan mafi lalacewa, mu dinga mu ga duba mu ga yadda ake nuna mana asiri a makabartu, ake tono gawa. Mu duba a kwanan nan a garin Rigacikun Kaduna, sati 3 baya da suka wuce, ko bai ma kai sati 3 ba, wasu sun ɗebo gawawwaki guda biyu sun zo, biyu ne ko uku, sun zo za su binne su, ba a san daga inda suke ba, kawai sun zo a mota sun fito da gawawwaki za su binne. Al'umma suka ankara suka je kansu, sai aka ga wai duk ba su da kai, wasu kuma suka ce wai ba su, duk an yanke musu al'aurarsu. Saboda me? Saboda tsafi. Saboda me? Saboda ana buƙatar duniya. A nan kan social media akwai wani rago da yake yawo nan, an rubuce ragon gaba ɗaya da rubutun alƙalami da tawada. Wanda kuma ya yi rubutun yana sanar da mutane cewa duk wanda ya yi wannan aiki ne na duk wanda aka yi wato buƙata ta biya. In aikin gwamnati kake nema, in muƙamin siyasa kake nema, ko me mutum yake nema, in ya zo aka yi masa wannan aikin, aka rubuta wannan rubutun akan rago kamar yadda kuke gani, kuma aka je aka binne ragon da kansa, to yankan shakku kenan, aiki ya gama biya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yi a duniyan nan da kake nema sai ka saba wa Allah? Wani irin mutum ne bai mutu ba? Wani irin mai muƙami ne bai mutu ba? Wani irin ba wanda bai mutu ba a duniya. Duk wanda ya mutu a yau a duniya, to wanda ya fi shi ya mutu a jiya da shekaran jiya. Haka ‘yan uwa mu wa kanmu faɗa. Shi faɗa da Allah ba, in mutum ya zana layi da Allah akan ya shiga tarkon Allah na abin da Allah ba su, to ba a shiri da Ubangiji. Shi yasa Allah ya ba mu labarin Luqman al-Hakim a cikin Alƙur'ani, sura guda Allah ya suratul Luqman. Abin da ya yi wa wasu yu guda 10 da ya yi wa ɗansa, abin da ya fara ce masa, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ya kai ɗan ɗana, kada ku kuskura yi wa Allah kishiya, kada ka kuskura ka shiga gonar Allah, domin shiga gonar Allah shine mafi girman zalunci. To da haka shirka ga Allah laifi ne mai girma, laifi ne da ba a.
Shiryawa da Allah in dai ba mutum ya tuba ya gyara ayyukansa ya zama nagartacce kafin lokacin sai ya ƙare ba. Da haka ‘yan uwa mu kula me muke so mu nema a gurin Allah. Allah ya ba mu abubuwa da za mu kare, kuma ya tsara kowa da arzikinsa ya zo, kuma kowa da arzikinsa zai fita. Allah Ubangiji ka tsare mu daga shirka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Muhammadur Rasulullah. La